Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Na ji wani kaset, wani bidiyo wadda Purple Berry ya sa mana, inda wani bawan Allah ya ma wani malami tambaya akan Salatul Fati. To na ji daɗin kaset ɗin don saboda shi malamin ya fiɗi littafin da nake da shi na Ibn Aljauzi. Tahqiqi littafi na shine Za'id ibn Ahmad Rashiriyu. Ishraf Bakar ibn Abdullahi Abu Zaid, wanda aka buga shi shekaru, ba su fi lokacin da aka buga wannan littafin ba. To amma dai kowa ya san Aljauzi. To, ‘yan uwana musulmi, ina jin tausayin ku, kuna faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba ku san wato abin da kuke ja ma kanku ba. Na ɗaya dai, manzon Allah ya fi ƙarfin kowa. Manzo ne, sai ya gwada kanshi da manzanni wanda suka hito gaban shi. Na biyu, annabi ne, ya gwada kanshi da annabawa, bai ce ba ya fi wani, ya ce kada ku haɗa shi da wani annabi, ba ruwan shi. Na uku, bawan Allah ne. To, me yasa idan an faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ambace shi, ana so a girmama shi, kai ba za ka ɗauki kanka a matsayin kai ma manzon Allah ba akan bawan Allah? Sannan kuma na biyu, ka ɗauke shi, ka ɗauki kanka matsayin wanda ya ce maka al'ulama warathatul anbiya, malamai magadan annabawa. Duk wani malami a arewacin Najeriya ya fito mu zuwa takara da mu da shi, wa za a zaɓa shugaba? Kun kasa. Matsoratan banza, matsoratan wofi. Misa ku fito mana, al'ulama warathatul anbiya. Sai Shaɗi bai ce al'alim fin nasi. Lokacin da manzon Allah ya bar duniya, sahabbai nawa ne, amma wa aka zaɓa? A kan me aka zaɓi Sayyidina Abubakar? Ya iya sallah. Duk cikin malaman ku ba wanda ya iya sallah. To, ku bar, don Allah ku bar, gaskiya ku bar ibada. Kuna ƙara ma kanku wahala ne da wulakanci in kuna ibada ba akan yadda manzon Allah ya yi ta ba. Menene hukuncin salatin ga manzon Allah? Yaushe aka fara shi? Su gaya muku. Da me yake yi bai yi ba. Ashe an ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama umarni ya ce ba zai aikata shi a wannan lokacin ba. Kuma in kun iya larabci, wane ne yake salatin? Ku kuke, Allah yake mashi salati. Allahumma salli ala Muhammad, haka za ku ce. Ku bakin ku me ke da shi kazanta? Kuna za ku manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati, bai cin ga abu na farko tahiyya, kuna mashi roƙo cewa lalle da ran shi da bayan ran shi duk ɗaya ne, ba wani mai baku umarni in ba shi ba, kun wulaƙanta shi. To, salati kada duk inda kake in ka zauna ka fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Me kake nema? Kana so ne ka karanta Fatiha. Ba sai an mashi salati ba ake karanta Fatiha ba. Kana neman abu, ba sai ka yi salati ba tukuna. Daga Allah sai wa? Sai manzon Allah, sai Fatiha. Shi ne fa ibada fa. To salati dole ne duk inda ka zauna za ka yi wani abu ka fara da salati, kuma ba ku yi, sai ku je kuma Allahumma salli ala Muhammadin wai sau 10. Kuna cikawa ba ku cikawa. Kuma san wannan abun ba. To, malamin nan ya faɗi littafi kamar da na ce ku bi sanu da littattafai. Kowa ya rubuta littafi yana so ne ya taimake ku ku shiga aljanna. Ba yana so ne ya wulakanta ku ba. Kuma akan fahimtar shi ne na rubuta littattafai sun kai guda 11.
Ba wani ɗan boko wanda ya rubuta littafi ko wani malami a hito. Na ce a hito a yi takara mana. Wa ya kamata ya zama shugaba? Me ka rubuta? Me ka sani? Haka ake yi. Na so mutanen Iran lokacin da Nasrallah ya so ya zama Ayatollah, sai sun mashi jarabawa, suka ce bai ci jarabawa ba, ba zai zama Ayatollah ba. Kowa tashi wani abu shi malami ne wanda ake taimakawa. Larabawa suna amfani da dukiyar Allah su karya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ce wani malami aka tsina waya gina makaranta wata kai miliyan ko miliyan nawa, ina samu kuɗin? To shi wannan bawan Allah ba mu san sunan shi ba, ya fi sunan wani littafi Jala'i Afham. Ina da shi shekaru na 5 da shi, na karanta ba sau ɗaya ba sau biyu ba, amma akwai mantuwa. Ma ja fi salati ala rasulillah. Ya ce an Abi Mas'ud radiyallahu anhu. Wani ne Abu Mas'ud? Ansari ne, uku ba sunan shi. Yaushe ya mutu? Ku je ku karanta. Ni na sani, ba zan gaya muku ba don saboda ku san na gaba ya yi gaba, na baya sai kallon ƙiya. Ku je ku karanta. Atana Rasulullahi wa nahnu fi majalis Sa'ad ibn Ubada. Wani ne Sa'ad ibn Ubada? Kuma ya cikakken ya ne abin da sunan shi sosai. Yaushe ya mutu? Ba ku sani ba, sai girman kan banza, girman kan wofi. Kun sani, ku je ku nema. Faƙarar lahu Bashir ibn Sa'ad. Yaushe, wane ne Bashir ibn Sa'ad? Yaushe ya rasu? Ku je ku nema tukuna. Ba kurin zuwa za ka yi karatu ne ba, kurin ba tatsuniya ne ba, ba mafarki ne ba. Duk likitan da ya ce a sha magani ya san abin daga ɗaukar maganin, ya san abin da ke cikin maganin da sha da duk abin da za a yi kafin ya je ya fara amfani ya sani. To haka musulunci yake, haka muke musulunci. Ni fa likita ne, ba wanda ya sai wulaƙanta ni. To kukurun abin da ake ba kukurun lubiya ce, tsuntsu ne ta kurun ka je ka hau ka sha lubiya. To wannan ba haka ne ba. Amarana Allah an nusalli alayka, ya ce bashi fa kaifa nusalli alayka? Qalu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim. To idan kun san lokacin da wannan bawan Allah ya mutu, za ku san cewa za ku fahimci yadda rayuwa take. Yaushe ya rasu, yaushe shiga musulunci, yaushe aka ce a yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku je ku koya kanku ilimi. Wassalamu kama qad alimtum. Wannan Ahmad ne da Muslim da Nasa'i da Tirmidhi suka kawo wannan. Sai aka ce kalama ala hadal babu fi fusul fasalun rawahu Abu Mas'ud Ansari radiyallahu anhu wa Ka'ab ibn Ujrata, Abu Hamid Sa'idi, Abu Sa'id al-Khudri, Talha ibn Ubaidillah wa Zaid ibn Haritha wa yuqalu ibn Kharija wa Aliyu ibn Abi Talib wa Abu Huraira wa Zaid ibn Husayb wa Sahal ibn Sa'ad. Suna da yawa, suna suka yi wannan ruwaya. To amma hadithin Abu Mas'ud rawahu Muslim fi sahihahu an Yahya ibn Yahya wa Abu Dawuda an al-Qa'nabi kullahuma an Malik wa Tirmizi an Ishaq ibn Musa. Ga sunan dai duk wanda suka yi wannan ruwaya an ambace su. To ruwayan nan Tana da iri-iri ce, ba iri ɗaya ce ba. Don saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shekara daga wannan lokacin zuwa barin shi duniya yana wannan ibada. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba abin da Allah ya maku na falala wanda ya fi sauƙi maku. Kaga kenan wannan akwai wanda ya kamata ka yi ko guda 9 ne ko rawaya 16 ce, ni dai na manta. To wannan malamin gaskiya ya ƙara ba da bayani. Na biyu kuma, menene Salatul Fati? Salatul Fati na farko tukunna, kamar yadda na ce maku, idan ka ce kai kana matsayin manzon Allah akan shi bauta, shi bawa ne, to baka bin kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka ce kai za ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka tuna abin da Umar ibn Khattab ya ce da aka soko da wannan aya, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Yace wannan da mu ake musu habbai, amma ba mu kaɗai ba, duk wani wanda ya tashi tsakaninmu, duk wanda ya zo bayan mu ya yi abin da muka yi, to mun zama ɗaya da shi. To da saka ni karkacin wani malami ya fi ka banda ni da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya za a ce wai wani malami ya fi likita fahimtar addinin musulunci? Ƙarya ake yi. Kuma wanda kuma Allah kuma ya mafalala, ƙarya ake yi. Kowa ya fito falalarsa ya zo ya gwada mana. Na ce na rubuta littattafai 11, a zo a rubuta su akan maudu'in da na rubuta, a ga wani ne ya fahimta addinin musulunci. Ba a burge mu. Don saboda haka ba ta yiwa a ce akwai wani wanda ya fi ni, shi ma ya yi, ni ma zan yi nawa, ma ba zan koye shi ba. Sannan kuma akan ishtiƙaƙi na Larabci, ni ban iya nahawu ba, amma dan me za a ce ugulika? Menene ma'ana ugulika? Ugulika ba kalma ce ba ta alheri, ana nufin makareci ko wanda ya karyata wani abu. To idan an ce lima ugulika, menene ugulika din? Waye igilaki din? So nawa? So 70? Kamar suratul Yusufu, gallaqatul abwab. Me yasa aka ce gallaka, aka idgami na lamun? Galalaka ne, galalaka, galalaka kenan mai ake nihi? Waye galu din? To a gaya mana, mun ba mace mu sani ba, amma a mana abu kamar yadda na koyi musulmi, kamar yadda na koyi aikin likita. Komai ba a baka gundu, ba a baka gundu. Komai sai an tafsila ne kamar yadda yake. Kullu shay'in fasallahu tafsila. To amma haka ba ta ba a ce a gulika, kuma ba ta yawa a ce fataha. Ba abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iftahi tamma ne, akamaltu lakum dinakum ne da radaitu da itimami ne yayi. Ba wani abin nan, hatimin nabi da imamul mursali ne. To waɗannan malama ba mun ci muna gardama da su ba, amma muna so mu a faɗi gaskiya, za mu bi ta. Duk cikin su in sun iya su hito su nemi shugabanci, wallahi ba su iyawa. Kuma ko shi wannan malamin ya ce wallahi yana so ya zama shugaban ƙasa, wallahi ba mai zaɓen shi cikin 'yan Tijjaniya ɗin. Ai duk mun san su me suke yi. Don saboda haka mu bi sannu. Babu wata abu wanda ya fi ka tashi ka tsaya akan kai ma da kai da manzon Allah ɗaya ne wajen Allah. Kowa bawa Allah ne, ka bi shi, amma ba ka iya bauta ma Allah sai ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya baka daraja, ya ce al'ulama warathatul anbiya. Kuma Allah ya ce inna Allah amara mu'min bima amara bihil mursalin. Duk Allah ya ba mu daraja. Inna lanansuru walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Sai ka ce wai in wulakanta kaina. To waɗannan malaman 'yan Tijjaniya sai do su faɗi gaskiya, ba su yi mu ilimi ba.
Yauwa, ina fata na ba da cikakken bayani. Assalamu alaikum.